Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon ga, a yi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Yau ina so in yi adresse ga yan uwana mutane waɗanda ke zamani ƙauye, yan uwana yan ƙauye waɗanda ke zamani ƙauye, dan mu duka yan ƙauye ne. Abin da yasa nake so in yi adresse gare ku yau, akwai wani abu da ake ɓoye muku nake so in faɗa muku shi yau. Menene ake ɓoye muku? Kun ji wanga bidiyo na uku ne akan yan jagwal. Jagwal ɗin nan da kun sani ana cewa, kun san farko an ce yan jagwal, sai mu ɗauka cewa masu ɗauko mai na daga Najeriya suna shigowa da shi Nijar suna sai suwa da sauƙi, da saboda lokacin Najeriya man su yana da sauƙi, ana ɗauko mai da Najeriya a shigo da shi a sai suwa Nijar. Suwa suna ɗauko mai ƴan kasuwa zannuwansu su tsallake musu da su, su kai musu wasu kasuwanni. Su ne farko muka sani ƴan jagwal ko. To jagwal ta hito daga nan. Don haka abin da nake kira ga mutanen ƙauye, kar ku ce wai za ku ga ƴan jagwalin nan ku ƙyale su, ku kaman ganin kuka kaman da ku su duka ɗaya ne. Wallahi yanzu jagwal ɗin nan ba wannan bace. Na farko abin da za ni ƙara gaya muku, yanzu mai na Niger ya na Najeriya sauƙi. Mai a Niger mun yi Najeriya sauƙin mai. To yaya na za a yi a ɗauko mai daga Najeriya a zo Niger a saida shi? Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, kuna ganin ƴan ta'adda na aka na ana faɗa da su ko da yaushe cikin daji, ina suke samun mai? Kun san ba station suka zakwa sai shi ba ko? Sannan ina suka samun bindigogi? To wa'annan abubuwa da ƙwayoyin da suke sha kuma suna droge su ji ƙarfin kan ta'addanci. To wa'annan ƴan jagwalkin na yanzu da kuka sani, abubuwan da suka ɗauka kenan. Suna ɗaukar mai suna kai ma ƴan ta'adda, suna ɗaukar bindigogi, suna ɗaukar ƙwayoyi waɗanda suka kai musu. Duk abin da za su ɗauka, babu abin da za su ɗauka wanda an na ƙwarai, ba irin waccan jagwal ta farko da kuka sani ba ce. Da haka yanzu wanda tuwa mu 'yan jagwal asiri, ku san da cewa ƙasa an samu ƙasa ƙur'ani. Kamar wasu suna cewa an sa laya, wajen Zandar suke cewa an sa laya, mu kuma muna cewa an sa ƙur'ani. To waɗanda suka ba su sani ba su sani, yanzu ƙasa fa an sa mata ƙur'ani. Dan ka kai ɗan wai kai ɗan jagwal na kiran kana ba shi labari, a kai ba da kai ciki ba, kana cikin ƙur'anin nan, kuma wallahi zai ci ka. Ka kai da manin cewa ka ga 'yan jagwal ka ƙyale su sun biya sun wuce, kana cikin ƙur'ani kenan. Wanda duk ga gudun ƙur'ani ya ci shi an wace, wanda ya ci amana ƙasa, ko kuma wanda ana ci amana ƙasa ya ƙyale, ko kuma wanda an ka haɗa baki da shi aka ci amana ƙasa, duka duk kuna cikin ƙur'anin nan. Kuma ku sani wa abu ne wanda fa bai sa bashi, abu ne wanda ko ba daɗe za ka gan shi. Kenan abin da muke kira, wanda ya ga irin wannan ya tabbatar da cewa an samu ƙasa ƙur'ani, ka hito ka ga gaskiya. Idan kana gudun rayuwarka, in ka hito ka ga free palo, ka je asirce ka kira hukumomi ka gwada musu. Wannan shine. Idan ana haɗa kai da kai, ka yi ƙoƙari ka bari. In kana ba su labarin cewa akwai iko ga hanya, wallahi ka yi ƙoƙari ka bari. Suna wallahi ƙur'ani ba zai barin mutum ba. Sannan ina so in yi wani magana kuma daga ciki. Muna kira kuma ga gwamnatin Nijar, ƙur'anin nan shi ma a faro shi tun da sama, a faro shi da sama, saboda kun sani wai a baka wata post ta gwamnati kana ɗaukar miliyoyin kuɗi ko kuma kana swata ta miliyoyi, to ka sani wa ƙur'ani na nan kuma da kai ciki, saboda wannan shi ma can amana ƙasa ne, da kai ciki, da kai cikin ƙur'ani. Da haka ƙur'ani, magana ƙur'ani magana ce wadda dole tana son warwalewa da yawa. Kar mutum shi tsammanin cewa wai mun muna ƙauye a wannan can, wallahi ba wai ɗan ta'adda mai ɗaukar bindiga ɗaya bane ɗan ta'adda, ba su ɗaya aka sama ba, ko kuma masu ba su kana kai ma ɗan ta'adda abinci, kana taimaka mai da hanya shi wuce, kana ba shi labarin sirri, kana ba ɗan ta'adda abinci ko yana sabka wurinka kana ɓoye mai kaya nai, dukka duk kuna cikin wannan ƙur'anin, kuma ƙur'ani ba zai bar kowa ba in Allah ya yarda. Wannan kusan da shi kenan, mai gyarawa ya gyara. Sannan idan ka san kana cikin ta'addanci, kana neman hanyar da za ka yi ka yi ta baka sani ba, to kamar yadda kuka gani wannan na tawan yayi, ka yi ƙoƙari ka yi declare kin kanka wajen hukuma, ka gaya musu gaskiya ki Allah, ka ji halin da nake ciki kuma ni ya fita gare ni, ina nema in za a tuba san. Ka yi ƙoƙari ka yi declare kin kanka wajen hukuma, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Amma in an kama ka, kana iya ka zama gawa, kana iya ka mutu kwaso. Amma wannan idan ka yi wannan, ka yi niyya, kai dai an yi da kai farko, amma kaga abin bai da kyau, kana son ka bari, to kai ƙoƙari ka kai kanka wurin iko, ba wani yaka ba. Kakka ce sai ka ji wuya ka ta wurin iko, a'a, kana niyyar bari ka rasa hanyar za ka yi, kai ƙoƙari ka je wajen hukumar da ke kusan ka, ka gwada musu halin da kake ciki. Gaskiya ni an yi ta'addanci tare da ni, ko kuma an yi kaza da ni, an yi kaza, amma gaskiya ina niyyar bari, Na rasa yadda zan yi. Na ji bidiyon wannan bawan Allah ya ce ina in yi haka. Sai ka yi ƙoƙari ka je wajen iko ka yi declaration kanka. Gaskiya dai ni ga halin da nake ciki, kuma ina nema ga Allah na bari. In Allah ya yarda, in ma ba za ku yahe min ba, ni da na bari. Ina neman cewa insha Allah za ka samu yahuwa, ko ma za a hukumta ka, za a yi ma ƙaramin hukunci wanda ga nuna kai na ka kawo kanka ka bari, kuma in ya zan ka bari. Wannan shine kenan. Muna kira ƴan uwa waɗanda ke cikin wannan hali na ta'addanci, ga hanyoyi irin waɗanda kake bi ka bari. Kar ka je ka sa kanka cikin abin da ya ƙarhin ka, gidan kuma ya zama maka kewayoniya, tunda a ƙarshen ka kuma za ka iya ka mutu cikin wannan halin baka sani ba. Kenan muna kira ga dukkan wanda ke cikin wannan halin, ga hanyoyi da za ka iya ka bi ka hita a cikin wannan halin. Salamu alaikum.